Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo, in ba za Ahmadu Bello ba ne ba. Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo, in ba za Ahmadu Bello ba ne ba.
To Allah cikin ikonsa, yanzu haka kai tsaye a ɗakin mu na watsa muku shirye-shirye, muna tare da shi mai girma kwamishinan tsaron da lamuran cikin gida na jihar Zamfara, DIG Mamman Tsafe. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tare da mai girma kwamishina akwai babban sakatare a wannan ma'aikata, Malam Musa Liman Shinkafi. Akwai daraktan lamuran cikin gida, Abubakar Muhammad Tsafe. Akwai daraktan mulki, Sufiyanu Umar. Sai kuma daraktan kuɗi, Ma'azu S Yamma. Sai kuma daraktan lamuran tsaro, Muhammad I Shehu, wato Muhammad Ibrahim Shehu. To waɗannan su ne 'yan tawagar shi mai girma kwamishina. Kuma kamar yadda ni magana, wannan tattaunawa ta musamman za ta mai da hankali ne kacokan game da sabbin matakai da kwanan nan gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da manufar ƙarfafa harkokin tsaro a wannan jiha ta Zamfara. Kuma idan muka yi matashiya, za mu buɗe layi don ba ku damar bugu waya, ku yi tambayoyi ko neman ƙarin haske da ma ba da shawarwari game da wannan fafatuka da gwamnatin jihar Zamfara ke yi na ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a kowane ɓangare na wannan jiha. Ni ne Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranci gudanar da wannan shiri. Da fatan za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku, ku kuma biyo mu sannu a hankali don ganin yadda wannan shiri zai kaya. Mai girma kwamishina, bari mu yaye labulen wannan tattaunawa tamu da ƙarin haske game da matakai da gwamnatin jihar Zamfara ta sanar ba da jimawa ba don shawo kan matsalar tsaro, musamman da ta ta'azzara a wasu yankuna na wannan jiha ta Zamfara. Shin me ya zaburar da gwamnatin jihar Zamfara ƙara ɗaukar wasu ƙarin matakan tsaro a wannan lokaci da muke ciki?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Masu sauraron mu da kallon mu, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wannan ɗaukan waɗannan matakai ya biyo bayan la'akari da muka yi na sauyi ga irin ayyuka na ta'addanci da suka ɗan ƙara yawa a wasu sassa na cikin jihar nan. Da ka lura kamar ta ɓangaren wajen Gusau Local Government, mun samu matsaloli ta wurin Jammada da sauran mazaunai waɗanda ke kusa suna maƙwabtaka, daga nan har ma wajen cikin ƙasaisan Tofa da sauran Kwatarkwashi area. To abubuwan sun ba da mamaki, kuma sun ya zama na dole sai an ɗauki wasu sababbin ko ƙarin matakai waɗanda za su shawo kan wannan abubuwa. Wannan shine muhimmin dalilin da ya sa aka ƙara waɗannan matakan.
Na'am. Babban abin da ya fi jan hankalin al'umma na jihar Zamfara da ma in ce na duniya baki ɗaya shine umarnin da mai girma gwamna cikin waɗannan sabbin matakai da aka bayar na cewa al'ummar wannan jiha su yi ƙoƙari ko su yi shiri na kare kansu ta hanyar mallakar bindiga. Wani ƙarin haske za ka yi game da wannan matsayinka na tsohon jami'in tsaro?
Eh, ƙwarai. To, a addinance ma, in ka lura ba, addini ya nuna kada ka zama haka nan cura. Amma saɓi ne, addini ma bai cika sai ka lura da yadda an kai ma hari, kai ma za ka iya dabarun yadda za ka kare kanka. Wanda ma bai kula da irin wannan ba ya samu rauni ta hanyar addinin shi. Idan dukiyarka kana iya kare ta da kanka. In ka lura da yanayin yadda ta'addanci ke cin mutuncin jama'a ko ta ina, da mata da ƙananan yara da abubuwa dai ga su nan ana ta yi.
To ya halatta ga ɗan adam ya tashi da kai ne. Ina jin wannan abubuwa su suka ƙara sa mai daraja gwamna ya lura cin hotuna ba zama za mu yi haka nan warwas ba. Dole ka tashi tsaye, kai ma ka kare kanka. Kada ka yadda a ɗebe ma rayuwarka sai inda ƙarfinka ya ƙare, ko a kwashe ma dukiyarka, ko a ci mutunci da gallaza ma iyalinka a gabanka. Wannan irin hali bai kamata a addinance ma, bai kamata a mutum ya zauna ya bar shi ba. In kai haka ma ka tashi ka kare kanka, waɗannan abubuwa yana cikin jihadi, yana kuma cikin rukunai na addinin Musulunci wanda halattattu ne.
To wannan yana nuna kenan jami'an tsaro sun kasa.
Lallai an sha tambaya ta, ba zan ce sun kasa directly ba. Ƙila in sa shi dai inda ya ɗan haske. In ka lura, yawan jami'an tsaron da muke da shi ba zai iya bin kowace gona ba, kowane gida ba, kowane ƙauye ba, a ce duk gasu nan an kai. Kuma banda wannan, idan mutanen suka yo, za su yo ɗan ne, za su kamar yadda kasan zuma na tafiya, haka za su taso ma ɗan wuri ɗan kaɗan tare da miyagun makamai, kuma sun tasamma inda suka san ko danƙon harbi wannan babu. So, da waɗannan makamai nasu, to kaga sun san inda za su, sun kuma san ba komai wurin nan.
Haka kai tsaye ba su
Kai tsaye ba wani abin nan. To ya za a yi? Kamin wani wuri ma, kamin jami'an tsaron su yi da kai su ba da ɗauki, saboda yanayi na terrain, wato mashigin wuraren, hanyoyin shiga da sauran abubuwa. To ai kaga babban matsala ce. Kamin a kawo ɗaukin, aikin da aka yi ya yi ɓanna ba kaɗan ba.
Haka ma ake kokawa cewa an kira jami'an tsaron sun ɗauki
Sun ƙi zuwa. Kamar ni da na san idan an ta in abin ya faru ana kira na, wallahi yawanci ina tura jami'an tsaron nan kuma suna yadda da su tafi, amma kafin su tafi a ta riga an aikata ta.
Na sha ta sha.
Mai kuma za ka ga ashe ba kaɗan ba, abin sai dai addu'a.
Wato wannan da yana da manufar ƙarfafa ko mara ma ƙoƙarin su jami'an tsaron.
Duk abin da aka shata, mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya shata, salo ne na ƙara bunƙasa su waɗannan Jami'an tsaro.
jami'an tsaro. Wanda su nauyi ya rataya su a hukumance.
Nauyin yana Kansu, a kan hukuma. Ba gwamna bai ce sun kasa ba, duk ko ba wanda ya ce sun kasa. To amma ya kamata a ƙara masu, su ma su ƙara ƙaimi, a ƙara masu ƙarfi.
Masha Allah. To idan muka zo ga maganar ba wannan umarni da gwamna ya bayar na mallakar bindiga. Na san tun ga jawabin shi mai girma kwamishina yaɗa labarai, wanda kana nan a taron manema labarai da kuka yi. An ce akwai takardun cikewa da za a raba masarautu ga waɗanda suke so kuma suka cancanci su mallaki wannan makami. Shin kawai yanzu me ake ciki?
Har yanzu muna nan da wajen rarraba su, kuma muna bin ƙa'idodi da doka ta Ta tanada.
Tanada.
Za ka gani ai da an je ga ita wannan dokas ta samun makami, Firearm possession.
Lasisi.
Shine da an je akwai ƙa'idodi da aka ce in ka bi su to ka cancanta A baka.
A baka.
Sai ka submitting request ɗinka. Wa'annan takardu kamar profile ne na shi wanda zai so a bashi.
Bayanai ne game da shi.
Bayanai ne a kan shi, wajen zaman shi, temperament, wato shi mai fushi ne, Halayya shi, kanan shin records ɗin shi an bincika, mutumin kirki ne, ko ya taɓa samun wani adverse record daga 'yan sanda da sauran hukumomi.
Bangaren halayya. Mutumin kirki ne ko yana da
Shin in an bi su, in Allah ya so, ba wani abin da zai hana a bashi wannan lasin, kuma ba wani abin da zai hana ya possess. Kuma ana baka, akwai ka'idar da za a sa ma bayan ka samu. Zan iya tunawa lokacin ina je ina kwamishina, duk wata ko biyu ne sai ka kawo Makamin nan, mun diba shi, mun abin nan, mun yi recording cikin rijista wadda aka yi ta duk wanda ke Duk waɗannan bayanai sai an bi su, an bincika, kana a mayar ma da su.
Ta ajiye waɗannan bayanai.
Kanan muna ba da lokaci cewa duk abruptly kana zaune kawai, kwamishina yana da ikon cewa duk kowa mai bindiga ya kawo, ko wani mai makami wanda ya san mu muka bashi lasin ya kawo.
Aka bashi dama ya mallake shi ya kawo.
Muna son mu gani, ba sai an bi waɗannan wata uku uku ba. Akwai da ake regulating ɗin su makaman.
Ta yadda ya akwai wata matsala, nan take za ku iya
Nan take za mu iya nemo shi mu ce, to don me wannan matsalar ba ka aiki da sunan ba, ba ka aiki ko ka aiki da su inda ya wuce wuri.
To ashe wannan ma ba wani sabon abu ne da aka yi cece kuce cewa mutane su nemi izinin mallakar makamai. Dan abin yana nuna kamar ko da ma ita doka akwai ta.
Kamar Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ne ya kirkiro abin.
Na'am, cewa jihar Zamfara za a fara, na'am.
Tun da aka fara. A ƙwarai, wannan tana cikin doka. Mutane ne kawai kowa ya tashi dai, ka san kowa da ra'ayin shi. To kuma baka iya bin kowa ka rufe mai baki, ya ana cikin hali ne na demokradiyya.
Demokradiyya, kowa na da 'yanci.
Amma mu da muke Zamfara, ai mu mun san abin da muke ji har ya sa mu hito mai waɗannan maganganu. Sai mai ɗaki shi ya san inda ɗakin shi ke.
Mashi zubar ruwa ba.
Saboda haka mai daraja gwamna shi ya san inda yake, shi ya sa ya yi maganganun shi a kawai waɗannan bayanai, kuma ba goyon baka akan waɗannan bayanai gaskiya.
Akwai masu nuna fargaba na cewa idan aka ba da wannan dama, kamar an buɗe wata ƙofa ce ta hitina. A ce kowa yana da makami, ba a san inda al'amarin zai kasance ba nan gaba ƙila. Ko bayan ma ƙila an shawo kan ita wannan matsala da muke da ita a halin yanzu. Ƙila daga baya wasu matsaloli za su iya bijirowa. Ban sani ba wani martani za ka mai game da wannan.
To ina da kai man tambayar, sai in ma misalai ko za a fahimta. Shin yanzu dai makaman ga sun dai yawa ko ina. Kuma irin wannan bayani da kai, idan aka mun yi sa'a ma an ban matsalar ta daji haka. To waɗannan da suka yi ta taimaka masu wajen aiwatar da ayyukansu na ta'addanci.
Ta'addanci na.
Ko da mun gama waccan, sai mun samu wani matsala ga waɗannan ɓata gurbin namu waɗanda muka gare su.
Ɓata gurbin, na'am.
Idan haka ne ko, to ni gare ni na yi son a baya mutane su samu makaminsu, don wanda zai zo ma ta'addanci ya san kana da makami.
Haka zai yi shakka.
Zai yi shakka. Kanan makamin ga naka mu mun san da shi, hukuma ta san da shi.
A hukumance.
Lokacin da abu ya zo ga cikin ikon Allah, ƙarshen shi wannan doka ta tanada a yi mopping, wato a tattaro su.
Duk waɗannan makaman.
Kuma a kai su armory na public armory na gwamnati.
Na gwamnati, na'am.
So kaga ni wanga ya sauƙi. Tunda wancan ɗin da ba shakka ko da an gama wanga, wallahi Sai wannan problem ɗin ya biyo baya.
Sai ya biyo baya.
Amma usually in irin wannan ya biyo baya kuma, fa inna ma'al usrin Inna ma'al usrin.
Yusra. Yusra.
Haka haka abubuwan ke ta tafiya. Canje-canje ne suka shiga ga society, kuma cikin ikon Allah duk abin da ka ga yayi sama sai ya To kafin ya yo ƙasan, sai mu shishshirya yadda za mu yana yo ƙasa muna Mun shirya yadda za mu tarbe shi in Allah ya yarda.
Sai ya yo ƙasa. An riga an shirya. Tarbar shi ƙasa ɗin. To kafin dai mu bar wannan batu, saboda kamar yadda na ce shi ya fi jan hankali.
Ƙwarai.
Akwai masu ganin mallakar bindiga a wannan yanayi ba ƙaramin aiki ba ne, musamman la'akari da matsin tattalin arziki da ake fama da shi. Don haka ko da wannan dama ma aka bayar, ƙila wasu 'yan tsiraru ne masu zarafi za su mallaki waɗannan makamai. Shin akwai wani tsari da ƙila ita gwamnati za ta shigo don sauƙaƙa mallakar waɗannan makamai ga waɗanda suka cancanci su mallake su?
To ban son in yanke hukunci akan wannan.
Hukunci.
Kuma saboda tambayar tana da amfani, saboda yanayin harkokin Tsaro, ba na son in ansa tambayar ga A ta nan.
tsaro. A nan.
Amma dai ka sani ba da za a yi a shugabance ka tura awaki baka sani da tumaki baka sani da kuma za ka yi controlling ɗin shi ba.
Kuma duk yadda za ka yi ka samo masu harawa, in Allah so, Hanya ta daidai za a bi shi cikin ikon Allah.
Za ka yi. Masha Allah.
Amma ban yanke hukunci ba.
Na'am. To bari mu cira ta zuwa ga wani batu na gaba. Cikin waɗannan matakai da mai daraja gwamna ya sanar ta ku, akwai batun ɗaukar masu tsaron gari, dakaru waɗanda za su kare garuruwansu. Wanda a wannan makon, ko in ce ƙarshen wannan makon ne, ranar Asabar, mai daraja gwamna ya ƙaddamar da soma wannan ba da wannan horo a nan Gusau. Wani ƙarin haske za ka yi masu kallon mu game da wannan?
To abin da ke so jama'a su sani, ko dama muna da neighborhood watch za ka ce mashi, duk unguwanni da makwabtai makwabtai suna da 'yan dubarorinsu na kula da Harkokin tsaro na wajejensu.
harkokin tsaro.
Da akwai abin ga kamar wanda ake ce ma 'yan sa-kai, wanda ni ina da nau reservation kan Batun 'yan sa-kai, kuma na tabbata mai daraja gwamna shi ma yana da nashi reservation.
game da su.
Don na yi ko da yaushe ina cewa in mutum ya ce shi ya sa kan shi, ai kaga bai da wani shi abi ne shi ya sa kan shi.
Don haka shi ka cewa ga yadda za a yi.
Eh, ƙwarai. To yanzu mun yi shawarar bari mu sa, wanda kuma duk kasa To shi ko sai ya bi ka'idar ka, tun da shi zaka faɗa mai wanda haka son A yi abin nan.
dole akwai ƙa'idoji. a yi abin nan.
To shi yasa ka ga mai daraja gwamna ya yadda da ya ƙirƙiro waɗanga, ina iya ce masu 'yan tsaron gari. Da ni ban son a yi amfani da wannan kalmar cewa 'yan sa kai.
Sa kai.
Duk wanda ya ce ma ɗan sa kai, to ai to shi ya sa kai shi.
Lallai kalmar tana da tana da gaskiya.
Kwarai. To ni na son su zama waɗannan community protection guards ɗin ga su zama directly answerable to the authority, su zama suna amsa yawa dokokin daga hukuma ta ayyana masu.
daga
In suka yi duk abin da suka yi na daidai, a rewarding nasu. Wanda suka yi na ba daidai ba, A yi punishing nasu, saboda akwai dokar da ta shata su.
alheri. Kwarai, kuma dokokin na an sanar da su.
An sanar da su. Kuma bugu da ƙari, sai da ya tabbatar da a zaɓo su a kan wato sadaukancinsu, ya zama na 'yan ƙasa ne masu sadaukarwa, wato kuma waɗanda ke ƙaunar ƙasar.
Suna da kyawawan ɗabi'u.
Kyawawan ɗabi'u, ba wanda ya sa kanshi ba, wanda aka sa. Bayan duk an tantance waɗannan abubuwan, shine muke yi don mu ba su waɗannan training. A cikin training ɗin, kasan mun nuna musu yadda za su sarrafa ma bindiga da yadda za a yi amfani da ita, da sauran sanin irin haƙƙin ɗan adam, wanda shine yanzu duk duniya take ta magana, human right da sauran abubuwa, da irin modalities na yawa hanyoyi na arrest, na
kama wanda ake tuhuma
yawa, wanda doka ta yarda da shi. Kuma in kai arrest ɗin nan, ya za ka yi da wanda ka yi arresting? In ma har ka zo wajen confrontation, an yi karan batta, ya za a yi? Duk da yadda Of engagement.
Wato rules of engagement. A turanci.
Eh, duk waɗannan a ba su wannan ilimi kanin su tahi tare da su waɗannan hukumomi na gwamnati su riƙa aiki. A babban amfaninsu, su sun yi yawancin jami'an tsaro masu alamar tarayya na federal. Da yanzu sai a ɗauko mutumin Imo A kai shi Birnin Magaji.
a kawo shi Zamfara.
Ina ya san Birnin Magaji?
Bai san ta ba.
To a ɗauki mutumin Tsafe a kai shi Badagry, ina ya san haka nan? To ya zai san duwatsu ko da yadda creeks na Badagry suke? To sai a nemi 'yan ƙasa irin yadda mu muka sa rai yanzu a haɗa su su tahi, kuma ya zamana suna da fasaha da irin wadda aka ba waɗancan training. So in sun tasamma wuri, kaga ba matsala ba ce. Eh, suna jagoranci ga wuri difficult terrain, wuri mai Mai sarƙaƙiya.
mai sarƙaƙiya.
To za su iya Yin amfani da wannan shi kaji dubarun mu a kansu.
Masha Allah. To me wannan kaddamar da ba da horo ke alamtawa? Shin duka wannan horo za a ba da shi ne a dukkan masarautu kamar yadda aka shata za a ɗauki waɗannan masu tsaron gari koko?
Yanzu waɗannan da muka yi, wadda mai daraja Dr. Bello Muhammad Bello, Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi, mun zaƙulo su ne daga kowace masarauta. Mun ɗebo ɓangare ciki muka tara su nan. Yanzu haka training ɗin ya ci gaba. Suna gamawa da san jami'ai za su bi su can inda muka zaƙulo su. Wancan da suka rage kuma su ma waɗannan da jami'an tsaronmu za su ba da training. Ma'ana, nan gaba a Zamfara ba sai mun kira ɗan sanda ko soja ko wani abu ba ya ba da horo.
Wance ya bada Horo na.
Don cikin ikon Allah abin ci gaba zai yi da wanzuwa. Da mun zama mun iya mun kware, to abin ya zama namu. Shi yasa muke son mu yi possession ɗin shi kuma mu sarrafa shi yadda muke so. So kaji dalili. In an gama waɗannan, za a bi kuma Masarautu, ana tattaro sauran jama'a waɗanda ke cikin waɗannan wanda an riga an screening ɗinsu, an tantance su, su kuma a ba su wannan training.
Masarautu. an
Daga nan operation zai tafi.
Masha Allah.
In Allah ya so.
Madalla, muna fatar Allah ya ba da nasara.
Amin, amin.
Masha Allah. To masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Mai Muke Ciki na tashar NTA Gusau na musamman, wanda a wannan lokaci muna karɓar baƙuncin mai girma kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Zamfara, DIG Mamman Tsafe, tare da 'yan tawagarsa. Kawai yanzu dai kun ji matashiya game da matakai sabbi da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka da manufar dakushe matsalar tsaro da ta'azzara a wasu sassa na wannan jiha ta Zamfara. To idan kusan nan da 'yan daƙiƙoƙi ko mintota kaɗan za mu buɗe layi don ba ku damar ku bugo waya ku yi tambayoyi ko ba da gudunmuwa mai ma'ana game da wannan batu da muke tattaunawa a kai. A kafin nan, bari in sake koma ga shi mai girma kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Zamfara. Akwai wata matsala da tun da aka fara yaƙi da matsalar tsaro a jihar Zamfara take ci ma gwamnati da su jami'an tsaro tuwo a ƙwarya. Ita ce matsalar masu tsegunta ma su waɗannan 'yan ta'adda bayanai da aka fi sani da suna informers a turanci. Akwai kwamiti da shi mai daraja gwamna ya ƙaddamar, ɗaya daga cikin waɗannan sabbin matakai da aka bullo da su don kawo ƙarshen wannan matsala. Wani ƙarin haske za ka yi masu kallon mu game da ayyukan da aka ɗora ma wannan kwamiti?
Wato saboda bala'i na irin waɗannan mutane, ko na ce masu informant, abin ba mai daraja gwamna kawai ya dama ba, duk wanda ke Zamfara ya kamata abin nan Ya dame shi.
ya dame shi.
Don lokacin da maybe jami'an tsaro sun bi hanya, su irin waɗannan ne za su ce to ga sunan wasu taso, sai ka ga jami'an tsaron ma an yi ɓanna wadda ba ta da misaltuwa, mai tada hankali. So kaga ayyukan da suke suna kai har a kashe, banda odin da shi ɗan ƙasa, har da jami'an su ma ana kashe su.
su jami'an tsaron da ka ƙoƙarin kare 'yan ƙasar
To bisa ga wannan la'akari, gwamnan ma ya yi directive, ina jin har ma an sa mata hannu dokar. Idan aka kama aka kuma tabbatar, to wancan kashin da ya sa dokar ta ba da hukunci da irin wancan kashin da ya sa shi zai hau shi.
Shi ma hukuncin kisa.
Eh, ƙwarai, shi ma. To ai in dai ka yi ruwa da tsaki ga kashe irin waɗannan al'umma, to me kake, me amfanin ka a cikin al'umma? Saboda haka gwamna ya ba da tsauraran doka wadda an riga an samu ta hannu a kansu. Wato ko lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, in ka lura, ya fi jin haushin munafiki da kahiri.
Munafikai ƙwarai. Kwarai, shi wannan an riga an san shi.
An riga an san Munafiki ya kuma bai ɓoyewa.
An san matsayi ne.
To amma wanga cikin cikin ka yake, kila ma Makwabcinka ne.
Kila da shi za a yi shawara. Kwarai, da yadda za a yi.
Ga kuma shi zai je ya ba, tunda kana komai ya buɗe, ya san sirrinka. To ni ga nau gani ya yi wanda ya aikata laihin
Zama mai laifi.
Zama mai laifi. Saboda haka punishment ɗin shi ya zama fiye da ma wanda in ya gama aikin shi nashi ya wuce wancan.
In son samu
Don an ce kill him ba wani abu ba ne ga doka. Ina jin dalilan ɗaukan matakan da gwamna ya akan shi kenan. Kuma aka samu shugabancin wannan kwamiti aka baiwa mutane zaɓaɓɓu jajirtacci. Ba a bari don kawai ina ƙiyayya da kai in je in ba da labarin cewa ai kai informant ne. Kai ma in ka san ƙarya kake.
Kai da ka ba da bayani.
To in aka bincika aka gane ƙazahu ne kai, to waccan doka kai ma tana kanka.
To.
Saboda haka mutane ga wannan abu a ji tsoron Allah.
Ba abu ba ne na wasa.
Kada kawai don ka nemi aure da mutum ya kasa ka, ka zo ka ce ga abin da yake, ga abin da yake.
dama ta samu na kai Mai sharri.
Kai mashari. Idan aka ci gaba da irin haka, ƙara gurɓata al'umma ake yi.
Ƙwarai da gaske.
Amma tsakani da Allah ka tabbatar idan aka yi shugaban kwamitin nan ya kawo ka gaban kwamiti aka yi ma tambayoyi, ka tabbatar duk za ka ba da su waɗanda za su iya zuwa su bincika. To da an bincika wannan, to gaskiya wannan ɗin ba zai fita ba in dai an tabbatar da shi.
Wannan doka hukunci zai hau kan shi.
Insha Allah, dan za mu bi duk hanyar da za a yi hukuncin nan sai ya hau kan shi.
Masha Masha Allah.
Kuma ba ja da baya ga wannan magana.
To masu kallon mu, kusan lokaci yayi da za mu buɗe layi mu ba ku damar ku shigo cikin wannan shiri ku ba da taku gudunmawa kan wannan batu mai matuƙar muhimmanci da muke tattaunawa a kai. Batun sabbin matakai da gwamnatin jihar Zamfara ta ƙara ɗauka da manufar kawo ƙarshen matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita. Lambar da za mu yi amfani da ita ita dai ce ta kusan koyaushe. Za ku ganta yanzu a kan akwatunan talabijin ɗinku. Da ita ce za a kira don a same mu. Kuma kamar yadda muke faɗa koyaushe, idan an kira a yi ƙoƙarin yin nesa da akwatin talabijin, wanda hakan shi zai ba mu dama mu ji ku. Lambar ita ce 08147603306. A yi nesa da akwatin talabijin idan an kira, wanda hakan shi zai ba mu damar mu ji ku tangaram. Kuma a yi ƙoƙari a yi tambaya ko ba da gudunmawa mai ma'ana, a kuma tsaya kan wannan maudu'i da muke tattaunawa a kai. A kafin mu soma samun kira, mai girma kwamishina, wato ga wani mun fara samu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A yi nesa da akwatin talabijin idan an kira, wanda hakan shi zai ba mu damar mu ji. A kafin mu soma samun kira, mai girma kwamishina, har yanzu kan maganar su informants ɗin nan, akwai wata cibiya da aka ce za a yi ta karɓar bayanai game da abin da ya shafe su. Zan so ka yi masu kallon mu ƙarin haske game da wannan cibiya, me take nufi kuma me za ta yi?
Already ma chairman na wannan kwamiti ya tabbatar da an sanya wannan akwati. Idan har kana tsoron, kuma ina nuna, ina ƙara ja da cewa kada a ji tsoro. Idan har kana jin tsoro kada identity ɗinka, dan akwai wasu jami'an tsaro da ake Ka kawo kila wani, to ka akwatina nan an sa shi daidai inda kowa zai gani, ka zana mana, ka ba da bayanai A rubuce, ka jefa a ciki.
A gano kai ka kawo bayanin. A rubuce.
Duk every 24 hours sai an diba akwatin a ga me aka samu, kuma su irin wannan bayanan za a tattace su.
Hello, salamu alaikum.
Allah ya
Masha Allah. Masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Sunana Ayuba Salihu.
Ayuba Salihu daga ina?
Daga Gusau.
To masha Allah, me gudunmawarka ko tambaya a cikin wannan shiri?
Abun da nake so in yi bayani a kai shine akan rashin fahimtar mutane suka yi akan cewa mai girma gwamna ya ce kowa ya ɗauki makamai don ya kare kanshi.
Na'am.
To alhali ne abin da fahimta, mai girma gwamna ba yana nufin kowa ya ɗauki makamai ba ne. Ni ina ganin kamar mai girma gwamna na nufin kowa, mutanen da aka zaɓa ɗin nan, 500 500 da kowace masarauta, su ne kamar za a ba training waɗanda za su dinga zama kamar community protection guard da ake magana.
Eh, taka fahimta kenan.
Mutane sun misunderstand, sun ba su fahimci
Malam Ayuba Salihu, baya ga wayancan mutane, kamar yadda bayanai suka nuna, har su kansu ɗaiɗaikun mutane waɗanda suka cancanci su riƙa waɗannan mukamai za a ba su dama kamar yadda shi mai girma kwamishina ya bayani. Ina ga haka abin yake.
Kwarai, a ƙarƙashin wannan doka ta firearms akwai shi. Akwai wannan doka. Sai dai a bi duk ƙa'idodin da wannan doka ta ce.
To muna godiya, Malam Ayuba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A riƙa yin nesa da akwatin talabijin idan aka kira don a mu ji ku tangaram. Ana tare da shirin Mai Muke Ciki na musamman na tashar NTA Gusau, inda wannan makon muke karɓar bakuncin mai girma kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Zamfara. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wato kiraye-kiraye ne, wani ya shigo ya tura wani. Muna tattaunawa ne kan abin da ya shafi sabbin matakan tsaro da gwamnatin jihar Zamfara ta sanar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke magana? Wa ke magana?
Hello?
Eh, muna jin ki, wa ke magana?
Kuna magana da Sadiya dai daga
To, Sadiya Gangaren Yarima, me tambayar ki ko gudunmawa a cikin wannan shiri?
Ina tambaya, da farko ina wa babban bako barka da zuwa.
To, yana jin ki.
Insha Allah.
Na ji maudu'in da kuke tattauna.
Na'am.
Gaskiya abubuwan da suka yi sun yi kyau.
Masha Allah.
To, masha Allah.
Kuma muna tare da su, muna kama su addu'a.
Na'am.
Kuma kamar yadda yanzu mai girma gwamna ya taso da wannan ƙarfe zai taimaka wa mutane a taru a haɗa kai. To ni ma ina ba da goyon baya. Da su ma a addu'a.
To, masha Allah.
Kuma ai ya kamata a fitar da wani program ɗin da ya kamata a ce mata sun yi, sun yi kuma ya ake san ba ku ya ko a sai a
To ai ba ku baya ba.
Ɗan uwan mu talakawa da an kawo.
Masha Allah. To, har da
Mu zama kallabi tsakanin rawuna.
Masha Allah.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske, Malama Sadiya, da wannan gudunmuwa. Masha Allah. Ka ji?
Na ji.
Na'am, na'am.
Malama Sadiya, kwamiti na ma yanzu na fara dan kwamiti na ina son in mun yi na jiha, za mu yi na local government, za mu yi na Mazaɓu.
mazaɓu.
A jiya ma da duk na yi waɗannan bayanai.
Na'am.
Kuma zan so kowace mata, kowane kwamiti ya ɗan surka da kallabi ko kuma wani wuri ma rawani ya zama tsakanin kalluba.
kwamiti a ce akwai wakilci To, ga maimakon kallabi tsakanin rawunan. To, masha Allah, bari mu ji wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke magana?
Alaikum salam, ya yi.
Lahiya lau, wa ke magana?
Ni ne daga Tudun Wada.
To, ya sunan naka?
Ni ne Aisha.
O, Aisha ce?
Ni Aisha ce.
To, me gudunmuwarki ko tambaya cikin wannan shiri? To, wannan mun rasa ta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Abin da ina ma babban bako barka da zuwa.
Eh, wa ke magana?
Bagire.
Wa ke magana?
Magana Alhaji Lawali Aliya, Kuncin Kargo.
Alhaji Lawali Ajiya Kuncin Aliya.
Aliya.
Aliya, Aliya.
Ok, Alhaji Aliya Kuncin Kargo. Masha Allah. Me gudunmuwarka, Alhaji Koki?
Babban bako mai girma kwamishina tsaro, barka da zuwa a wannan bagire mai tarin albarka.
Masha Allah.
To, bayan haka, na ji bayanan da mai girma kwamishina ya yi. Dama mun san shi mutum ne jajirtacce, mai gaskiya da riƙon amana, kuma wanda ya san abin da yake yi.
Masha Allah.
Wanda samun shi a matsayin shi na kwamishinan tsaro a wannan jiha, to ba ƙaramin ci gaba aka samu ba.
Masha Allah.
Kuma ba ƙaramin ci gaba gwamnati mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ta samu ba akan abin da ya shafi sha'anin tsaro. Domin kowane abu ana son dama a aza shi Hannun wanda ya san shi.
a bagiren shi.
To Haka mun tabbatar da wannan mataki da mai girma gwamna ya ɗauka, insha Allahu, insha Allahu, da yardar Allah madaukakin sarki za a samu nasara kuma za a samu ci gaba wanda za a yi su kawo mana zaman lafiya a wannan jiha tamu baki ɗaya.
Amin.
To amin, muna fatan haka.
Da ƙarshe ina roƙon Allah madaukakin sarki ya dawo mana da dawwammamen zaman lafiya a wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya, kuma ka ba mu lafiya, zama lafiya da abin da lafiya za ta ci.
Amin.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Aliya. Daga Tsafe ko?
Na'am.
Masha Allah. Kafin mu ƙara samun wani kira, ina aka kwana game da maganar sulhu bisa waɗannan sabbin matakai da aka ɗauka, mai girma kwamishina?
To.
Akwai har yanzu ƙofa ta ƙila sulhu ga 'yan bindigar na wanda ya ga har yanzu ƙila yana iya ba da kai?
Eh to, a tsakani da Allah, duk yaƙin duniya ba a taɓa ƙare shi ba sai ta hanyar sasanci. Kuma ka diba duk tarihin abubuwan duniya Da suka wakana.
da suka wakana.
Ka san farawa mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi amfani da abin da Bature ke ce ma stick and carrot.
Ƙarhi da kuma sasanci.
Da ƙarhi Da yawa. To haka ko yaƙi haka yake Tahiya.
tahiya.
Mu dai mun ƙara assasa stick.
Amfani da ƙarhi ɗin.
Ƙwarai. Kuma tunda kamar ta zama rule na duniya, carrot ɗin ma ba mu yi watsi da shi ba.
Ɓangaren sasanci.
Ko jiya inda Allah ya sa na san abin nan, da na gayyace ku ku ga zaman da muka yi a Mada.
Mun samu labarin da cewa an yi wani zama ma
mai daɗi. Ka zo ka saurari kowa yana faɗin abu ga abin da ya kawo. To mun yi ƙoƙari mu nuna ma jama'a anger.
Wato hushi.
In an biye ma hushi, to shi ɗan haka yake so. Kuma shi ɗan kana ƙara yin abin nan.
Fusata ɗin.
Eh, to yana jin daɗi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wata huɗuba inda wani ya zo ya roƙe shi wai menene zai yi ya samu lada, sai aka ce la tagdab.
Kada kai hushi.
Kar kai hushi.
Ya ƙara tambaya kuma an ka ce dai kai
Har so uku. To in irin wannan, wallahi da mutane sun yi aiki da wa'annan abubuwa, da ba mu kawo wannan hali da muke ciki ba. Amma yanzu arna sun sha wuya, musulmin kuma kaka.
Na'am, kowa ya shiga jiki ne.
Kwarai. To kaga abubuwan cikin ikon Allah. Yanzu tun daga garin su wannan wanda ya kira ni, kai gabas.
Wancan Kalgo ko?
Kuncin Kalgo. Kai biyo duk gabacin har iyakanmu da waccan daji da mu da Katsina. Na kewaya, babu inda mai gona bai hita gonar shi ba.
Alhamdulillah.
Jiya ga Mada, yau mai daraja gwamna ya ba da Irin abin da ya gani, ya ba da umarnin a buɗe kasuwar Mada.
Umarni. Tunda an tana cikin matakan da aka ɗauka a rufe kasuwa.
Saboda da waɗanda ke faɗan da waɗanda ake mu faɗan, kowa nan wurin sai da ya roƙi don Allah a buɗe mu kasuwar mu, mu koma da 'yan uwanmu, mu zauna mu ci gaba da zaman lafiya.
Mu ci gaba
So a gaskiya ni matakin ya yi man.
Masha Allah.
I'm very happy with it. So kuma assessment ɗina kenan. Allah sa sauran wurare inda muke da ɗan gaira mu samu fiye da abin da muka gani a Mada.
Na ga masu kallon mu kila za su buƙaci ɗan ƙarin bayani game da hakikanin me ya wakana a zaman naku na Mada.
Wato
Kila ababen da aka cimma, matsayar da aka cimma.
Eh, ka san ni kullum ina ƙoƙarin in guji cewa tsakanin Bahaushe da Bahilatani.
Wanda haka ake.
Dan ban su, wato kai Bahilace ne. Dole ka bi duk wanda a Zamfara yana da wani ɗan jini ko ya yake da Bafilatani.
Na Bafulatani.
Mu ɗin nan duk Hilani ne, shanun ne suka ƙare. Kuma ina jin su tsahin suka baro rugar tunda ba ko bindi.
Suka dawo gari.
Eh, to idan ka ce abin an mai da shi ƙabilanci, to zai fi zama matsala. Amma a ce makiyayi Da manomi.
da manoma.
Mi ai makiyayi yana noma, manomi yana kiwo. To kaga ba a kawo Wannan ta ƙabila ba.
magana ta ƙabilanci ba.
To ina son haka. To waɗannan jinsi gajiya babu wanda bai rungumi juna ba.
Alhamdulillah.
Gaban sarakunan da ke ƙasar akwai irin su Sarkin Wonaka, duk dai jikokin Sambo Na shafa suna wurin nan, ga 'yan siyasa suna wurin, ga shugabannin Hilanin suna wurin.
Na'am. Wonaka,
To ni kuma ni na wakilci gwamna a wurin.
Ɓangaren gwamnati.
Wallahi sai na ji daɗi yadda na ga mutane na ana take ma aka ce waɗanda masu kama hanya su yi Tsafe.
Alhamdulillah.
Shugabannin ke waɗin idan yau wani ya zo ya yi wani laihi, su da kansu suka ɗauki hukunci, shi adda ƙarshe. Kaga kowa na ba kowa shawara. Ai in kana shugaba sai ka ji daɗi.
Ƙwarai da gaske.
Je kam na ji daɗi. Kuma ina shiga Tsafe je kasuwa, ka zo ka ga yadda Hilani suka shigo, makiyaya suka shigo, ka zo ka ga yadda manoma su kuma suka shiga daji. Da ko in kai ka tsare gari ka hana Bafulatani ya shigo, to shi ko ya tsare daji, kuma baka da inda zaka ci abinci sai ka shiga dajin.
shi kuma Ƙwarai, sai ka Ƙwarai, ka yi noma.
Eh.
Masu kallon mu, wani zai iya cewa bai bambanta wannan sulhu da ire-iren shi da aka yi wa baya, don inda aka fito kowa ya san gwamnatin na abin da ta fara kenan. Sulhu, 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 amma daga baya kuma abubuwan suka zo suka yamuce.
Kwarai, nan ma an maimaita wannan irin kalami da kai. To tsakanin Allah mun roƙi Allah. Kuma kamar yadda na ce mawaƙan nan tasha ta su kansu mazauna dajin sun nuna sun gaji da abin
sun gaji da abin da suke.
Kuma bayan sun gaji suna neman su haɗu da 'yan uwansu. A yawanci asu samu ma daga ɓangaren su yake tasowa. Na baka misali a wannan da aka kama a wasu ma'aikatan asibiti a nan ƙasar Ɗan Sadauci.
Ƙwarai, ƙwarai.
Bayan an kama, cikin mazauna dajin ne suka fito da su, kuma kuɗin da aka ansa wajen miliyan 5 aka dawo da su.
Ba su ansa ba.
Ba su ansa ba. Da an anshi kuɗin fansa, aka hito da mutanen, aka kuma zo da kuɗin.
Ga mutanen, ga kuɗi.
Ga kuɗin. Shin da Allah menene ba abin jin daɗi ba ne?
Ƙwarai da gaske.
Ma'ana su kansu sun nuna za su yaƙi wannan abu, kuma sun yi son su zauna cikin 'yan uwansu, hankalin su kwance.
sun nuna Hankalin su
Don sana'a Bahaushe ba ta tahiya sai da Fulatani.
sai da Haka shi.
Idan Bahaushe na saye ga Bahaushe biron ga ₦10, Allah billahi ya gara ma ya sayi shi 20.
Ƙwarai da gaske. Daina.
Mu da muka zauna ƙauye mun san yadda suke. So ni ina kira ga jama'a a rage wannan bambanci, Kuma a manta da zahin zuciya.
sa ƙabilanci. Zuciya, ƙwarai.
To in Allah ya so muka bi wannan umarnin na manzo sallallahu alaihi wasallam, wallahi zaman lahiya zai dawo mu cikin ƙasa.
Masha Allah. So akwai wani shiri ko niyya ta ƙila yin irin abin da aka yi amma da sauran wasu wurare?
Allah ya sani, inda ba dan kun ja wannan nan ba, shauran abubuwan da na so in yau a ofis shine in yi jadawali inda duk muka ga ɗazun sai da muka yi magana da ni da abokin aiki na Dosara. Usually in kun gama a gidan rediyo tare ake ganin mu. Na ce masa sai mu shirya wata jadawali wanda za mu kewaya sauran masarantu, mu assasa irin wanga abu. Ai asalin shi daga Tsafe hito. Shekaran jiya mataimaki na a cikin kwamiti na, Justice Dauran, shi ko sai da ya je can wajen su bai zauna ba sai da aka kai ma irin wanga. Kaga kusan dai yanzu Zamfarar cikin ikon Allah in ka kasa ta biyar mun kwashe huɗu, kila ɗayan ne za mu zo mu yi ma taron Dangi.
dangi.
Sai kuma Allah ya samu wannan abu cikin ikon Allah.
Ana tare da taimakon Allah.
In Allah yadda.
To lambar dai da za a same mu za a ganta akan akwatin talabijin don bugowa 08147603306 a wannan shiri na musamman na Mai Muke Ciki, inda muke tattaunawa game da sabbin matakan tsaro da gwamnatin jihar Zamfara ta bullo da su don kawo ƙarshen matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a wannan jiha. Muna tare da mai girma kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida jihar Zamfara, DIG Mamman Tsafe, tare da sauran 'yan kwamitin sa ko 'yan rakiyarsa. A mai girma kwamishina, to ga wani kiran ya ƙara shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana?
Eh, muna jin ka, wa ke magana?
Allah ya ƙoƙari ya aiki.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Yana magana da Muhammad Kabir.
Muhammad Kabir daga ina?
Daga Gusau.
To Muhammad Kabir, me gudunmawarka ko tambaya?
So abu na farko da yana ma shi mai girma kwamishina barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Sannan abu na biyu kuma, gudunmawar da zan bayar wa, mun ga irin namijin ƙoƙarin da suka yi a shekaran jiya na game da protection guard.
Na'am.
So saura da ni su ƙara azama sosai, don mun san suna yi.
Na'am.
Su ƙara azama sosai wurin ganin abun nan an samu an kai ƙarshen shi.
Na'am.
Allah ya ba da nasara.
Amin.
Amin. To muna godiya.
Masha Allah.
Muhammad Kabir. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana? Ka ɗan yi nesa da akwatin talabijin ɗinka. Wa ke magana?
Alhaji Dan Tudu ne.
Alhaji Dan Tudu.
Eh.
Ka yi nesa da akwatin talabijin ɗinka, Alhaji. Na'am, Alhaji Dan Tudu. Daga ina?
Kuna ji na?
Eh, muna jin ka, Alhaji, daga ina?
Daga Gusau.
To Alhaji Dan Tudu, me kiran gudunmawarka ko tambaya cikin wannan shiri?
Ni kira na abin da kwamishina ya yi tun yana lokaci yana daura kaki.
Na'am.
Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
To yanzu na ya tsufa ma.
To,
Saboda haka ni lokacin na san shi yana daura kaki. Saboda ni direban ɗan gwaggo gudu ne, na san shi kwarin sani. Amma rabon da ga idanu ga ni gashi. Insha Allah sai dai yau. Eh, saboda haka lalle lalle ina mai fata alheri.
To masha Allah.
Abubuwan da ya sa na alheri, Ubangiji Allah ya taimaka mu.
To amin, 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 Alhaji.
Ina kuma ganin da shi ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
To masha Allah. Shi Alhaji Sani ne na da.
Assalamu alaikum.
Ya sha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan gudunmuwa. Batun jadawali da kace za ku yi ƙoƙarin ƙila zagayawa sauran wurare. Zuwa yaushe ake sa ran ƙila a fara wannan zagaye? Ko ba kai ƙarshe ba?
Na ce maka in banda kun kira mu, na yi appointment da ku.
Na'am.
Ni da immediately ma mun fara.
Na'am. Na'am.
Muna da abubuwa da muka shirya waɗanda muna son kamin sallah a yi su.
Na'am.
Kamar
Ka yi nesa da akwatin talabijin ɗinka. Ka yi nesa da akwatin talabijin ɗinka.
Ok, nesa nake da shi.
To, wa ke magana? Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Sunana Idris Muhammad.
Daga ina?
Sunana Idris Muhammad Keta.
To, Idris Muhammad Keta. Na'am.
Daga Gusau.
To, masha Allah.
Daga Gusau. Ina ma babban bako ko babban kane na barka da zuwa.
Salamu alaikum sir.
Sannan kuma muna taya shi murna wannan muna taya shi murna wannan nasarori da ake ta samu A kan wannan yaƙi da ake da rashin
Insha Allah.
tsaro.
Lahiya.
Masha Allah.
Lalle mai girma gwamna ba ƙaramin tunani ya yi ba na zakulo wannan babban jarumi ya sa shi wannan aiki. Saboda aiki ne da ya iya. Abin da kawai nake so in ɗan tunatar da babban ƙanina shine cewa ina so ya ƙara ba Inspector General shawara.
Na'am. Na'am.
A matsayin shi na mataimakin shi mai ritaya.
Na'am.
To ya ba Inspector General shawara cewa a ɗauki ƙarin 'yan sanda.
To.
Musamman daga wannan gehe.
Na'am.
Saboda shi ɗan sanda ne, to kuma gaskiya 'yan sandan Najeriya sun yi ma Najeriya kaɗan.
Masha Allah.
Tsakani da Allah sun yi kaɗan. In ka dubi ƙasa kamar irin Misira, za ka ga suna da 'yan sanda fiye da miliyan 1, bayan Najeriya ko rabin miliyan ba mu da, kuma mun fi su yawa.
Na'am. Na'am.
Nesa ƙwarai.
So, yawwa.
Na'am.
To kaga wani abu ne wanda ya kamata a lura da shi.
Na'am.
Yau a ce muna da sojoji miliyan 1.5 a Najeriya, wannan duk barazana wallahi ba za ta taso ba.
Masha Allah.
Saboda haka wani abu guda wanda ya kamata jami'an tsaro da na jiha da na gwamnatin tarayya su lura da shi. Ba mu da isassun jami'an tsaro fi sabilillahi.
Na'am.
Saboda haka a ɗauki jami'an tsaro, ga matasanmu nan ba su da ayyukan yi, a ɗauke su, a yi training ɗinsu, a sai masu makamai na ƙwarai, a ba su, na tabbatar da suna iya tsare ƙasar nan insha Allah.
Masha Allah.
Da taimakon waɗannan jarumai irin shi DIG Mamman Sani.
Na gode.
Wa alaikum salam.
Muna godiya, Honorable Idris Keta, da wannan gudunmuwa. A wannan gudunmuwa tashi ta tuna man takaddama da aka daɗe ana yi game da batun 'yan sandan jihohi.
Na'am.
Matsayinka na tsohon jami'an tsaro, zan so kila ka faɗa wa masu kallon mu ra'ayinka game da wannan takaddama.
Na'am. To, da Allah jama'a, ra'ayina aka ce, ba ra'ayin kowa bane Wato ko da ma,
Kwarai da gaske, ƙwarai. Saboda matsalar ga ta ƙarancin jami'an tsaro da sanin wurare na inda ake shiga, misali a ƙi waɗannan mutane, an daɗe ana magana kan shi. Wanda kuma suna ganin in ba waɗannan jami'an tsaro na jihohi aka ɗauka ba, kusa wannan matsala da wuya aka yi ƙarshen ta. Me ra'ayinka game da wannan?
Na kusan in yadda da wannan masu wannan ra'ayi na cewa a yi
'Yan sanda.
'Yan sanda na jiha. In banda sanin tsadar
Harkar tsaro.
sandanci, in ka lura, wancan ma na federal ya aka kare.
Bare na matakin jiha.
Akwai matsaloli da yawa na economic, wato Maintenance.
ɓangaren tattalin arziki.
In abin yana da tsada. Security tsada gare shi.
Ba wani mai sauƙi.
Ba mai sauƙi ba ne. Gashi wannan ma na federal ɗin ba su isa ba. Kanin jiha shin ta iya? To,
wannan shine damuwa.
Zai dogara ga wake jan jiha. Idan aka samu jajircewa irin ta yadda Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yake yi yanzu kan harkar tsaro, kuma ya zamana ko bayan shekarar shi 8 an samu kuma wanda zai ci gaba.
Ɓangaren wanda na gaje shi.
Wanda ya gaje shi. An samu wanda ya ci gaba ba tare da yin relaxing ɗin, wato sustaining.
A ci gaba a ɗore.
Yawa. To, ni wallahi na yadda kowace jiha ta yi 'Yan sandanta.
'yan sandanta.
Akwai dalilai da yawa. Kamar yadda muka fara, yadda ka ɗauko na wani gari, bai sanin garinku sosai. Kuma in bai sani, kishin da zai sa ma garinku bai zama ɗai Ɗan garin.
ba bisa ga ɗan garin.
Ɗan gano ma bai yi ƙwazon mai mai gona ba.
mai gona
Kuma cikin garinku kake, in kai aikin asha ana gani, ka ɓata duk zuriyar ku.
Ƙwarai, abin bai taƙaita gare ka ba kai.
Ƙwarai. So akwai wani abu da zai sa 'yan ƙasa su yi irin wannan aiki fiye da in an turo wani Daga waje.
daga waje.
Saboda haka idan gwamnatoci suna da ƙarfi kuma sun samu mai political, wato mai mai jajircewa ko ta hanyar siyasa don mai da gaske, to wallahi gwamma kowane gwamna ya samu 'yan sandan shi.
jajircewa, ƙwarai, Mai da gaske.
Da yanzu gwamna bai matsa ma kwamishina.
Ƙwarai, tunda ba ƙarƙashin shi yake
ba ƙarƙashin shi yake ba. Shi na muke samun akasi, dole sai dai mun ɗan yi ɗan gyara a je na aje can.
Masha Allah. To fatan mu dai duk abin da ya zama alkhairi, Allah ya tabbatar mana da shi.
Allah ya mana Amin, amin.
A dai samu shawo kan wannan matsala da ta addabi wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Ana nuna mana lokaci na hararen mu, kuma akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce mun taɓo.
To, masha
Sai dai ƙila wasunsu mu ɗan aje su ƙila sai gaba in mai girma kwamishina ya samu shigowa.
Allah ya nuna mana.
Amin, amin. Amma kafin nan akwai, bari mu diba maganar waɗanda yanzu haka ke tsare a hannun waɗannan 'yan bindiga. Akwai mutane da dama da yanzu haka suna hannunsu a matsayin abin da ake ce ma captives a turanci. Shin wani ƙoƙari gwamnatin jiha ke yi na ganin waɗannan bayin Allah sun samu 'yanci?
To, za ka tuna na ce maka abin ya min armashi na Mada. Babban abin da alkawali da aka ɗauka, duk inda aka kai waɗannan na wajejen wannan wuri inda muka yi taro gaba ɗayansu, su waɗannan 'yan waɗanda suka yarda da mu, waɗanda suka assasa wannan taro, sun ce za su bi dazuzzukan nan sai sun gano su. Sun taɓa mai irin wannan alkawari a can wajen ƙasar Tsafe.
Kuma sun cika.
Sun cika ranar da suka ce, ranar suka shiga dajin suka kuma samo su. Nan na kawo su Gusau ga mai daraja gwamna ya gani. To, ina da yaƙinin za su cika mana Alƙawarinsu. Su ma sun nemi alƙawaloli gare mu. Ni kuma na ce mu ma za mu cika duk alƙawaloli. Shine ai sasantawa. Duk aka zo sulhu sai ka rasa wani abu, kowa ma sai ya rasa wani abu.
Kowane ɓangare sai
Eh, sai ya dan rasa wani abu. To ina jin idan muka bi wannan sasancewa, duk sauran waɗanda ke hannu, ai na baka misalin na Ɗan Sadau.
Wasu sun dawo kuma
sun dawo kuma an dawo da kuɗin.
Wannan nasara ce babba. Me kake kallo a matsayin ƙalubale har yanzu ga wannan fafutuka ta samar da tsaro a jihar Zamfara? Babban ƙalubale.
Babban ƙalubale bai yi waɗanga miyagu da suke zanne cikinmu ba.
Su informants.
Eh, kuma cikin ikon Allah bai zama insurmountable ba, wato ba wanda ba mu iya maganin shi ba. Wannan kwamiti wanda zai kula da abin nan, ina da yaƙini sai su yi maganin wannan abu.
Masha Allah. To cikin daƙiƙoƙi 30, me za ka yi da shi?
Na. Da fata jama'a mu goyi bayan matakan gada muka ɗauka, a goya mana baya, a yi mana fata ta alheri. Allah ya sa mu yi nasara, mu koma kamar yadda Zamfara take da. Ko ina ka hito, in ba nan ka zo ba, baka taɓa ganin rashin tashin hankali ba.
Jiha mafi zaman lahiya.
Duk Najeriya kau. Eh.
To muna fatan Allah ka bi wannan addu'a.
Amin, amin.
To masu kallon mu, kun da je da ta kaya a shirin Mu Tattauna na musamman na wannan lokaci, inda muka karɓi bakoncin mai girma kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Zamfara, DIG Mamman Tsafe, tare da 'yan tawagarsa, inda kuka ji ya yi ƙarin haske game da sabbin matakai da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka da manufar kawo ƙarshen matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a wannan jiha. Fatar mu Allah ya ba da nasara akan wannan kyakkyawan ƙuduri. Jihar Zamfara a zanna lafiya don samar da ci gaba mai ɗorewa. Godiya ta musamman ga shi mai girma kwamishina, muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan dama da aka samu aka shigo.
Masha Allah. Masha Allah.
Nan gaba kaɗan za mu sake kiran ka don aje inda aka kwana.
Alhamdulillah.
Sai kuma 'yan tawagar mai girma kwamishina, akwai babban sakatare a wannan ma'aikata Musa Liman Shinkafi, Abubakar Muhammad Tsafe daraktan lamuran cikin gida, Sufiyanu Umar daraktan mulki, Ma'azu S Yamma daraktan kuɗi da kuma daraktan lamuran tsaro Muhammad Ibrahim Shehu. A madadin ɗaukacin abokan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum.
Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta nana. Wa za ya mai da halin na wadiyo,